Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 21 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta buƙaci ƙungiyoyi da ɗaukacin masu shirya zanga-zanga a ƙasar da su rubuta takarda zuwa ga kwamishinonin 'yan sanda a jihohinsu kafin ranar zanga-zanga. Shugaban rundunar 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a Abuja a yayin ganawa da manema labarai. Ya ce aikewa da wasiƙa ga kwamishinonin 'yan sanda hakan ne zai taimaka wajen zaƙulo ɓata gari a yayin zanga-zangar. A wani ci gaban, rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta bayyana cewa ta aike da jami'anta 400 wato 4,200 dukkan kewayen birnin kafin ranar gudanar da zanga-zangar da za a yi a faɗin ƙasar. Kakakin rundunar 'yan sandan birnin Josephine Adeh ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a. Ta ce rundunar ta aike da jami'an nata sassan birnin ne domin daƙile tashe-tashen hankula a yayin zanga-zangar. Hukumar tace fina-finai ta Najeriya ta bayyana cewa ta yi duba a kan ƙorafe-ƙorafen da ake yi a kan wani fim da ake shirin fitarwa wanda aka yi amfani da hijabi wajen nuna wasu wato munanan ɗabi'u a ciki. Darakta Janar na hukumar Shu'aibu Hussein ne ya bayyana hakan a wato ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Hukumar ta ce za ta wato ba za ta lamunci ayyukan da ke zubar da ƙima da darajar wani addini ko al'ada ko kuma ƙabila ba a fina-finan da ake shiryawa a ƙasar. Wasu rahotanni na nuni da cewa wani abun fashewa da ake kyautata zaton bam ne ya fashe a babbar kasuwar shanu ta Buni Yadi da ke ƙaramar hukumar Gujba a jihar Yobe. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12:30 na ranar jiya Juma'a, inda tashin bam ɗin ya yi sanadiyyar jikkatar wata yarinya. Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa CAN ta ja kunnen matasa game da zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar Daniel Okone ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce sulhu ne kaɗai mafita wajen kawo ƙarshen halin matsin da ake ciki a ƙasar. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitaccen labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ta Abubakar Murtala Ibrahim, sai da karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.